الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، yau Allah ya kawo mu 25 ga watan Rabi'ul Akhir shekara 1446 da 47 bayan hijirar manzo Allah alaihi salatu wassalam, ranar da ke daidai da 17 ga watan goma shekara 2025 shekara ta miladiya. To kamar yadda kuka sani, irin wannan yini mai albarka muna karanta wannan littafi. To wani yare kake ji ne? Kana ji Hausa? To kai kalmar shahada, ka ce ashhadu Allah ilaha an illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kana ba da shaida, wato abinda kace kana ba da shaida da gaskiya cewa ba abun bautawa sai Allah, kuma cewa Muhammad manzon Allah ne. Shine kalmar shahada, ka zama musulmi. Me sunanka?
Sunana da Joshua, amma ni yanzu ina son Usman.
Da sunanka Joshua, amma kana so Usman. Usman ko? To alhamdulillah, ka zama Usman insha Allah. Yanzu za a nuna maka inda zaka je ka yi wanka gaba ɗaya, sannan za a nuna maka sallah. Za ka yi sallah ta azahar da kuma la'asar yanzu da muka yi. Sannan kuma akwai abubuwa da ya kamata ku koya na musulunci. Wannan taimako ne, akwai ko? Yawa, to za su taimaka maka da littafi. To muna karanta irin wannan littafi Mukhtasar na Khalil ibn Ishaq bin Musa al-Jundi al-Masri, wanda ya wallafa kan mazhab al-Imam Malik bin Anas. Wannan mazhab na Imam Malik bin Anas, an gina mazhab din ne a koyi da magabata, kamar yadda Ibn Abi Zaid al-Qayrawani ya faɗa, ya ce wa fi ittiba'i salaf as-salih naja wa hum qudwa fi ta'wili ma ta'awwalu wa istikhraj ma istanbatu. Wato koyi da magabata salihai shi da tsira ga wannan al'umma, kuma su ya kamata, su suka fi cancanta ai koyi da su duk abubuwan da ake ta'wili na addini, wato littafin Allah da sunnan manzo Allah alaihi salatu wassalam, da kuma abubuwan da suka yi istinbadi suka fitar da hukunce-hukunce na ijtihadi, su suka fi cancanta ai koyi da su. Ibn Salah yana cewa kana madhhabuhu madhhab ahli al-haqq min ghairi bid'a. Mazhabin Malik mazhabin mutanen gaskiya ne da ba bid'a a ciki. Kuma kun san yadda manzo Allah alaihi salatu wassalam yayi gargaɗi game da bid'a, ya ce wa sharral umuri muhdathatuha, kullu bid'atin dalala. Mafi sharrin al'amura sunan da aka kirkiro bayan shi, kuma mafi munin bid'a ita ce kowace bid'a da bata ce. Saboda haka wanda ke so ya bauta wa Allah akan mazhab na magabata wanda yake babu bid'a a ciki, to gashi ga wannan mazhab na Imam Malik bin Anas, Allah ya ba mu iko riko da shi. Kafin mu yi karatu, wani ne ya bijiro min da wata tambaya ta intanet cewa akwai wani, farko dai mun rasa malami Malam Khalid, Allah ya ji kanshi, Allah ya mishi rahama. Ba wallan nan, wato Allah ya bashi tawadu'i kuma da hankuri da malunta, Allah ya ba mu ikon koyi da shi. Wannan bawan Allah ke cewa akwai wani cikin malamai yana yaɗa cewa akwai wani bature Lawrence of Arabia, wai shi ne ta hanyar shi turawan Ingila suka ƙirƙiro wahabiyanci don su rarraba musulmi, kuma har yana ikirarin cewa a je a yi karatu. To gaskiya akwai dajjalanci a cikin wannan magana, da gangan aka yi ta. Akwai hadisin da aka ruwaito, Abu Dawud ya ruwaito shi, malamai sun inganta shi sahihi, daga Abu Huraira.
Cewa Allah, inna Allah yab'athu li hadhihi al-umma ala ra'si kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha dinaha. Allah zai dinga aiko bayan shi bayan kowace kowane karni, kowane shekara 100,000, malamai za su dinga bayyana suna jaddada ma mutane addininsu. Wannan ya nuna mutane na gurɓacewa ko? Sai Allah ya aiko wanda zai jaddada shi, a gurɓace a jaddada, haka za a yi ta tafiya. Turkawa lokacin da suke mulki sun yi wajen shekara 500 suna mulki, amma farkonsu ba daidai yake da ƙarshensu ba. Daga farko suna da la ilaha illallah, sun ɗauki tautar daular musulunci, sun buɗe Constantiniya, sun yi komai, amma daga ƙarshe sun canja dokoki, sun koma kamar Faransanci ma ke so a koma da Turkanci, kuma suna yaƙin addini da sunna. Sai Allah kuma ya fitar da wa'yansu wayanda za su dawo da mutane akan hanya. Muhammad bin Abdul Wahhab rahmatullahi alaihi, a kalanda na Turawa an haife shi 1703, kuma ya rasu 1792. Ya rasu an ƙare haraka tashi ta Abdul Wahhab da shekara 96. Bayan ƙarewa harakar shi sai kuma Turawa suka fito. Kamar yadda harakar Uthman bin Fodiyo an ƙare kenan, an kafa daula. Lokacin da ɗan Fodiyo yake da'awa da ba da tuta, Turawa sun shigo ƙasar nan?
Ba shigo ba.
Ba su shigo ba ko? Amma lokacin da aka kai sarki Attahiru sai ga Turawa suka zo. To haka lokacin da Muhammad bin Abdul Wahhab ya yi jihadin shi a ƙasar Mamlakatul Arabiyya, wadda lokacin ba mamlaka ake kiranta ba, ana kiranta Hijaz wa Najd. Turawa ba su fito ba. Saboda haka shi Lawrence ɗin nan da ake magana of Arabia, an haife shi 1888, ya rasu 1935. Tsakanin haihuwar shi da mutuwar Muhammad bin Abdul Wahhab shekara 96. Ya za a ce shi ne aka turo ya ƙirƙiro Wahabiyya? Saboda haka malamin nan ku je ku ce mishi don Allah ya ƙara karatu. Na ɗaya kenan. Na biyu, Lawrence of Arabia, bayan daular Muhammad bin Abdul Wahhab ya kawo wannan tsari, an shigo Makka da Madina, an koya mutane tauhidi, daula ta kafu, abin da Muhammad bin Saud sun taimaka mishi, sai kuma su kansu daular nan ta Saudi Arabia sai ta fara canjawa kamar yadda Turkawan suka canja. Sheikh bin Baz, mun karanta tarihin daula ko? Mun karanta ba? Har yake cewa musibar da ta same su har aka kama su aka kai su Turkiyya don barin addini ne. Ita ma daular ta fara karkacewa, sai Allah ya kawo Muhammad Basha, Ali Basha, ya turo ƙanin shi Ibrahim Basha shiga har Riyadh, suka kakkashe wanda za su kashe shi, kuma Abdulaziz ɗin da ya gudu ya wuce Kuwait. Su ma suka lalace don ba tauhidi suka zo ba. Allah ya ɗauko Abdulaziz, baban waɗannan koko babansu, ya zo shi kuma ya kama abin nan mamlaka Riyadh. Daga Riyadh ya zo ya kama Ta'if da Makka da Madina, aka mai da ita mamlakatul Arabiyya. To ina Turawa suka zo cikin wannan mu'adala? Ku ga wani abu. Turawa sun kama duniya kaka domin wani abu na tanabbu'at ya cika.
Turawa sun kama duk wani tsibiri da ɗan adam bai taɓa gani ba, bature ya haushi ya kama. In za ka yi tafiya cikin tsananin teku, ka diba gabas da yamma, arewa da kudu, ba za ka ga komai ba sai tsintsan ruwa na kilomita masu yawa, ihunka banza, to sai ka ga ɗan tsibiri a can da bature ya haushi. Me Allah ya ce? Wa hum min kulli hadabin yansilun. Sun kama ko'ina. Ƙasar da kawai ba su shige ta suka kama ta da mulki ba shine ƙasar Saudi Arabia nan da kuke ji. Afghanistan sun shiga sun kama, amma Afghan sun kore su. Kun gane bambancin? Sun kore su. Sun je Baitul Maqdis sun kama. Palestine ɗin nan ma ai kama wasu ne, maimakon su ba mutanen da suka ba mu yancin mu a Najeriya, ba sun ba mu su Sardauna suka mika ma mulki ba. To a Palestine sai suka kira Yahudu suka ce mun ga mulki mun ba ku. Turawa. To abin da suka yi, da suka ga Abdulaziz da Sharif Makka wanda ke ƙarƙashin Turkawa suna faɗa a ƙasar Makka, suka ga cewa su wa'annan sun fito da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah da ƙarfi, ikhwan ake kiransu, da ƙarfin addini. Tura suka ga ba za su iya faɗa da su ba. Da suna bayan goyon bayan Sharif, wanda su ne kuma zuriyan shi ne suka zama sarakunan Jordan, Sharif Hussein. Sai tura suka ce, sai suka zagaya wurin Abdulaziz da yake cin nasara, suka ce to ba za su shiga mamlaka ba, ba su shiga mamlaka ba, amma me ba sa so ya kai ga wani hudud ƙasashen da sun riga sun kama. Sun kama ƙasan Iraq, suka ɗauko Hashimi suka saka sarkinsu. Sun kama ƙasan Jordan, wannan Hashimi da aka kora a Makka suka sa sarkinsu. Sun kama ƙasan Misra, sun kama Sudan, sun kama ko'ina, sun zagaye banda mamlaka. Sai suka cewa Abdulaziz ba za mu shiga mamlaka ba, amma ga wani soja ya nuna maka iyakan haddin da ba za ku shiga ba. Shine wannan Lawrence of Arabia yana bin su kada a shiga haddin Turawa. To abinda Abdulaziz ya yi a hafu darare mafi ƙarancin shine ya kare mamlaka inna al'arabiyya a Saudiya, ya kare ta daga Turawa su me su shige ta. Kuma sun tsarkake ƙasa da tauhidi. Duk inda ake daddafe da kaburruka an mai da su gumaka, sun ciccire ƙubab kabari, maimakon aje neman albarka sai dai aje neman mishi mai addu'a da kuma tuna lahira. Suka tsarkake ƙasa. In mun koma Muhammad bin Abdul Wahhab, malami ne daga ƙauye Dir'iyya, ƙauyen ƙauye. Malami Allah ya bashi littafin shi da sunnan manzon Allah da da'awa. Tun daga ƙauyen shi suka kore shi, kamar yadda manzon Allah alaihi salatu wasalam aka kore shi daga Makka garin shi, ko ya hijira zuwa ina, shi ma haka ya hijira. Yani malami ɗaya daga shi sai littafi, sai ɗaliban da ke sauraron su, al'umma gaba ɗaya sun rikice, sun rikide. Allah ya bashi nasara, ya yi hijira, ya je Riyadh, ya su ce mun ɗauke, mun za mu taimaka maka. Shi ba mulki ya zo ba, kun ga Allah sai kuma sa ba mulki yake so ba, shi dai a fahimci me. Kun ga sai Allah ya raba. Kuma Allah ya bashi nasara har suka kama Makka, suka kama Madina, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Dajjal baya shigan su.
Suka mai da tauhidi da zaman lafiya da hudud na shari'a. To kai malamin ne yau da kake zagin Muhammad bin Abdul Wahhab, kai ɗin wa ya ta'assaru da karatunka har ka canja al'umma, al'umman nan ma irin Larabawa da ke da wahalar sha'ani, ka canja su daga bautan kaburruka zuwa tauhidi da sallah? Kai me kai ma ango kuma me kai balle a ce ana irin ƙasa mai tsarki? Sheikh Usman Dan Fodiyo irin shi ne, malami ne, daga shi sai ɗaliban shi. Aka nemi halaka su, suka tashi suka kare. Kuma kowa ya je buɗe littattafan Sheikh Usman Dan Fodiyo ya ga abubuwan da ya faɗa cikin littattafan shi na ƙarshe na Ikhmadul Biɗa wa Ihya Sunna, ya ga tsintsan tsaftar Larabci, cewa malaman nan bai taɓa zuwa ƙasar Larabawa ba, sun dukufa ne na fahimtar addini da isar da shi iyakan fahimtar su, kuma Allah ya ba su nasara. Shi ma ba mulkin yake so ba, ba ya yaƙi sarakuna ba yana son mulki. Yesu a'a, Allah ya ba su nasara domin waɗancan sun lalace. Sai zama shi ma mujaddidi ne, Allah ya kawo muna don ya ƙara jaddada addini. Yau in ka tazo kana zagin Muhammad bin Abdul Wahhab, Shehu Dan Fodiyo a ƙasar nan, duk wani malami yanzu yana sukan Dan Fodiyo. Shi ɗin nan da maluntan shi me yayi ya canja wannan al'umma? Me ya canja al'umman nan da lalacewan da ta yi? Ai da ƙazamin mutum kawai taso yana zagin manyan mutane da suka yi aikin da ba zai iya ba. Saboda haka mu ji tsoron Allah. Wayannan malamai kuma na yi mamaki cikin malamin da aka gaya min wai shi ne kuma ya zo yana cewa a haɗa kan musulmai. Domin Allah ce wa atasimu bi hablillah. Wannan hablillah ɗin nan ita takan akan yaƙa mata ƙarya, akan ba abubuwa lokaci zamani na zuwa mutane su canja, sai Allah ya aiko wannan yujaddidu wannan ahad ɗin nan, wannan mawathiq na Allah. Da za yi wayannan mutanen mujaddidai kana zagin su, kuma kana son musulmi su haɗu, su haɗu akan me? Saboda haka su yi haƙuri. Yanzu kun ga malam Allah ji kanshi, in kun duba namat na rayuwa haka ne shi ma malam ya taso ɗa ne daga cikin alƙalai na ƙauyukan lardin Sokoto. Turawa sun zo lokacin, sai suka ce kowane hakimi, alƙali da wani mai abun nan, kowa ya kawo ɗan shi a sa makarantar Turawa. Wannan akwai darasi a cikin shi. In kana so canja al'umma, kakka yi faɗa da tsofaffin, ka ce kawai ku bani yaranku. Amma in ka tsaya faɗa da tsofaffi, sun riga sun dahu, sun rina da abin da suka yi. Man shabba ala shay shaba alai ko to za ka wahala, ka wahalar da su, kai baka canja su ba, su ba su canju ba, kai kuma ka bar yaran su. To Turawa tuntun suna da wayon canja al'umma, sai suka ce ku kawo yaran ku. Saboda haka malam sai ce, baban malam mahaifin shi alƙali ya ce a kai shi za a je Dogon Daji. Kowa an kawo shi can, ya haɗu da su mai martaba sarkin musulmi, su Ibrahim da suke su Shehu Shagari da sauransu, da wannan tarihi da kun sani. Amma me ya zo da addini? Yace tun lokacin ya lura mutane ba su iya sallah ba, yara ɗalibai ba su iya sallah ba, alwala ma ba iya ba, sarki. Ya zo ɗalibi aji ɗaya tun lokacin sai tara ‘yan ajinsu yana koya musu alwala da sallah da yadda ake ibada.
Haka ya taso duk inda yake, duk wanda yake tare da shi, duk abin da yake koyar da addini, koyar da addini, koyar da addini. Malam Allah da ya bashi iko aka zo nan, Allah ya haɗa shi da Sardauna tun wurin pilgrim. Allah ya haɗa shi da Sardauna, sai kuma Sardauna mai son gaskiya. Shi duk da gaskiya take ne yake. Sardauna yana da mulki, malam ya zama alƙali yana koyarwa. Shin koyarwar nan da malam ya yi ya raya al'umma ko bai raya ta ba? Eh? To masu faɗa da malam,
Za su iya kaiwa ko'ina.
Wace al'umma suka raya? Sun ci gaba da wannan ɓarnar da daman an zo an same ta ko? Ita ce suke ƙoƙarin maintenance a status quo. To amma me? Ba ma cikin wahala da bala'i yanzu? Muna ciki ko? To tsufan da wayannan malamai da suka yi ta faɗa da da'awar malam suka yi, gashi malam Allah ya ɗauke shi ya basu ga fili ga mai doki, ga fili ga mai doki. To me ko ka tsina nama mutane a cikin ƙasar? Me suka tsina nama mutane? To Saudi Arabia haka ta fara, kamar yadda Turkawa haka suka fara. Turkawa sun fara da Fatul Constantinople, manyan mujahidai. A wani hadisi annabi na cewa babu mujahidai a wannan zamani kamar su, amma suka kare da lalacewa. Saudi Arabia da kuke gani, kafin ta zama Saudi Arabia, harkar Muhammad bin Abdul Wahhab bayan ya tsarkake ƙasar nan, daga baya kuma aka tafi suka sake lalacewa. Salahuddin Ayyubi bayan ya kori Salibiyin, zuriyar shi ma sai da suka fara kuma mu'amala da Salibiyin cewa su dawo. Yani wai dan an yi shara an gyara wuri ba shine kuma kora ba za ta dawo ba. Yakfika cewa bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da hasken da ya bamu da shi, kuma al'umma ta me ta lalace. Annabi ya faɗa wani za su gyara, wurin gyaran ma za ka ga wani abu ya dace wani bai dace. In har al'umma za ta lalace bayan fitowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to waye kuma zai fito a ce wai al'umma ba za ta sake lalacewa ba? Babu shi ko? To dan ta sake lalacewa kuma ba wai shine farkon taɓarna ba. Farkon Turkawa alheri, ƙarshe ya zama sharri. Farkon Muhammad bin Abdul alheri, ƙarshe kuma ya zama sharri, har Allah ya jarabe su, aka kashe musu mutane. Sai Abdulaziz farkon shi ya taso shi ma alheri. To yanzu ƙarshen fa, yanzu ƙarshen fa. To kar ku damu, Allah zai fitar da wani alheri da zai kau da wannan sharri. Insha Allah. Ai ko baka ce insha Allah ba, tunda Allah ya ce zai yi. Kamar yanzu ka ce za a yi tashin kiyama, za ka ce insha Allah? Abinda Allah ya ce zai yi, inna Allah la yukhlifu wa'dahu. Saboda haka dan Saudi Arabia tana lalacewa ko ta ɓaci yanzu, kakka zo ka ce muna a'a wai shine farkon ta. La, farkon ta alheri. Dan musulmai sun lalace shine bai nuna kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi ma ba alheri ba. In ka duba Yahudiya ba alheri bace da farko. Daura aka saukan ma Musa alaihi salam ba alheri ba ne. Annabi Ibrahim ba alheri ba ne. Amma yanzu a cikin duniyan nan akwai mafi sharrin mutane kaman zuriyan Annabi Ibrahim din. Domin ka ce Yahudawa ɗin zuriyar shi ce, Bani Isra'il duk zuriyar Annabi Ibrahim ce. Da Allah ya ce inni ja'iluka lin-nasi imaman, qala wa min zurriyyati, qala la yanalu ahdi. Tuntuni Annabi Ibrahim ya nemi Allah ya sa zuriyar shi su zama su ne shugabanni. Sai Allah ya nuna mishi a'a, zan ba shi cikin zuriyar ka wanda suka salihai, amma me La yanalu ahdi adh-dhalimin. Kenan azzalimai za su fito daga zuriya wa? Daga zuriya Annabi Ibrahim. Ga sunan, kun gan sunan. Sai kisa, sai ji da kai, da girman kai. Saboda haka dan kaga barna yanzu ba wai shine farkon ba alheri ba. Sannan kuma dan kaga barna yanzu ba kuma shine cewa alheri ba zai iya fitowa ba. Saboda haka muna fata alheri ya fito, Allah ya shirya da mu gaba ɗaya. Ku yi hankuri na karkace abin da ya bani mamaki wallahi wannan magana. Amin, amin. To mun dawo muna nan maganan saki yana da rukunai guda huɗu. Ahlun wa qasdun wa mahallun wa lafz. Saki kullum sai an duba shin wanda ya sakin nan ahlun ya cancanta, sai kuma an duba me yake nufi shi mai sakin, domin wani lokaci zai zo da magana ga ta nan tana iya ɗaukan ma'anoni da yawa, sai a ce a'a, shi me yake nufi qasd. Sannan mahal, sai kuma akan me sakin ya faɗa, dole sai ya faɗa kan abu. Mutum zai sake mata ma bai aure ta ba, ba zai ba, sai dai in ta'liqan, in ya allaka ya rata ya sakin shi da cewa matar da zai aura, shi ne muke magana wato a ƙarƙashin mahalli. Za a zo kuma maganar lafzi. Ya ce wa khashiya ko da ke za mu iya ɗauko ma baya kaɗan, in kun koma farkon ƙarshen can da ya ce la in amman nisa, la in amman nisa. In mutum ya rataya sakin shi da sharaɗin da ya game mata gaba ɗaya, sai aka ce shari'a ta mai rangwame, sharaɗin shi bai lazimtar shi. In ya tashi aure, ya aure duk wanda yake so. To wancan sharaɗin ya ce a'a, bai yiwa, shari'a ta samu ta'arudi nan. Na ɗaya, raf'ul haraj, in an samu tsanani tsanani, shari'a sai ta zo ta sassafta. In an sa kuma yalwa, sai shari'a ta tsuke. To mutum ya tsananta wa kanshi ya ce duk matar da ya aura sakakka ce, kun ga ya game mata ko? Sai ce a'a, wannan bai lazimce shi ba. Ko kuma ya game wa abqa qalilan, da ya ce duk matar da ya saka sakakka ce, sai ya istisna'i ya bar wa'yansu 'yan mata 'yan kaɗan, shi ma za a ji tausayin shi, domin 'yan kaɗan ɗin nan ba zai samu matar da zai aura ba. Za ka ce ba komai, maganar shi bai lazimta shi. Kamar misali, ka kulli imra'atin atazawwajuha illa tafwidan, kamar ya ce duk matar da zan aura sakakka ce, sai dai wadda na aure ta aure irin na tafwidi, auren da za a yi shi ba sadaki, ba ambaci sadaki ba, domin yawancin irin wannan aure qalil, bai da yawa. Au min qaryatin saghiratin, ko kuwa dan ƙauye, duk mata ya ce duk matan da ya aura sun saku, sai dai wani ya faɗi wani ɗan ƙauye, zai yi ma ƙauyen ma ba irin matar da ta dace da shi, shi ma sa ce ba kuma je ka aura ko ina. Au hatta anzuraha, ko ce duk wata mata da zan aura sakakka ce, sai dai wadda na zo na ganta da ido na, shikenan. Sai kuma ya makauce. Kun ga kenan ya haramta ma kanshi ne aure. Sai shara ce a ba komai, ba komai, ya hankuri, je ka aure wadda kake so. Domin nan ta'arudin raf'ul haraj ne da kuma shart na ta'aliqin aure. Wannan raf'ul haraj din ya fi ƙarfi akan ta'aliqin aure. Awil abkar ba da kulli tayyibin, wani ne ya ce kulli tayyibin tazawwajtuha fa hiya talib, duk wata bazawaran da na aura sakakka ce. Bayan haka kuma, bayan faɗa wannan duk wata bazawarar da ya aura sakakka ce, sai kuma daga baya kuma ya biyo da wani sharaɗi, ya ce kuma duk wata budurwar da na aura ita ma sakakka ce. Kun ga ya game duk mata kenan, domin mace ko dai ta zama ba me ko bazawara, kun ga ya game ko? Nan sai aka ce mai zai iya auren ta biyu.
Zai bai auren budurwa. Me yasa? Domin da lafazin budurwan ne ya ammama ya game mata, kuma abin da ya game mai mata shine kuma ya halatta mishi matan. Wal aks, wanda kuma ya ce duk wata budurwa wanda na aura sakakka ce, sai kuma ya zo ya ƙara kuma duk wata bazawara da na aura sakakka ce. Kun ga wannan sharaɗin na biyu shi ya kulle matan duka ko? To kuma shi ne ya zama zai halatta ya aura daga wannan. Wal aks. Aw khashiya fil mu'ajjali, ko ji tsoro fil mu'ajjal. Wani ne zai ce zan shekara 30 ba, duk matar da na aura cikin shekara 30 ta saku, ko duk matar da na aura cikin shekara 1 ta saku, ko duk wannan. Yawancin haka mutum ana yi ne fa, yawancin kasuwanci ne. A zo ana bin ka bashi, a ce ka biya mutane, a ƙure ka dai gobe gobe jibi gobe jibi, ƙarshe dai kana so su yarda da kai sai ka yi irin wannan rantsuwa. Zan biya ku, zan muku kaza, kuma in ban yi ba duk matar da na aura nan da shekara 30 ta saku. Irin ya ƙarfafa cewa to nan da ake irin wannan aure. Au khashiya fil mu'ajjal shine rantsuwar da yayi wadda yake tana da ajali, amma me yake jin tsoro? Al'anata wa ta'azzur tasarri. Gashi ya ce duk shekara 30 da na yi duk matar da na aura ta saku, ya ba da ajali shekara 30. Sai kuma ya ji tsoron anat, ana shi da zina, kuma wa ta'azzara at-tasarri, sannan ba ku yangi kamar irin zamanin nan, domin ku yangi ba aure ba ne, ba ku yangar da zai aura, zai karɓi, zai ba ku yangar da zai riƙe baiwa, sannan kuma yana tsoron zina, sannan kuma ga sharaɗin ya ce duk matar da ya aura nan da shekara 30 ta me, to nan ma sai shari'a ta ce ba komai, je ka yi aurenka don tsoron me? Wato dalilin ƙarfin haramta zina ya fi ƙarfin haramta macen da ka ba da sharaɗi. Kun ga dalilai biyu sun zo kuma sai a auna su a ga wane ne fi ƙarfi sai a ƙaddama shi. Wannan ana kiran shi istihsan, yana cikin shari'a musulunci. Saboda kawai ji tsoron zina. Eh? Ba ladabtar da shi za a yi. Shari'a ta ce wannan shari'in ya faɗi, bai lazimta shi. Tunda yana tsoron me? Yana tsoron zina, je ya aure. Kun ga da zina take da tsanani. Jama'a, wato wani tunani na yi, na ga cewa lalle musibar nan da muke samu tana fito mana daga daji. Allah ke turo su, su azabta mu. Domin alfasha da munkar ya wuce yadda kuke tsammani. Ina kuke mata ta fito ta ce a Abuja, ta ce minista ya mata cikin shege, ya yi daduro da ita, bahaushiya musulma, ya yi daduro da ita, ta yi ɗan shege da shi. Abin da ya sa ta zo ta bayyana don ya ƙi yadda ya ɗauki nauyin yaro, kuma uwarta ta kai shi wurin shi. Sai kuma ga labari ya zo mun cewa mutum yanzu karuwan ma ba ɗaya ba ba biyu ba, wani an same shi ya mutu a hotel da karuwai guda uku. Ku duba yanzu yadda TikTok matan Hausawa da aka musamman da kunya, ko ba haka ba, ya zufa. Alhaya min al-iman. Sun bijire. To irin wannan al'ummar da aka santa da tsafta, al'ummar nan da aka santa da addini, al'ummar nan mai kawaici, duk wannan ya tafi sai Allah ya bata haka kawai? A'a, Allah zai aiko mai azaba. Domin Allah wani wuri ya ce, aw yalbisahum shi'an wa yudhiqa ba'dahum ba'sa ba'd. Ba wani abu ba. In Allah na so ya aiko azaba min fawqihim aw min tahti arjulihim aw yalbisahum shi'an. In Allah na so ya aiko azaba daga sama ko daga ƙasa, Ko kuma wani abu kawai ku rarrabu kawai ku dinga kashe juna, shine yake faruwa. Domin in ka duba dalilin me yasa zai faru haka, al'umma ce ta lalace, ta zama fasika, sannan ba mai tsawatawa, ba babba ba ƙarami, zina ko ina. To dole Allah ya aiko. To me maganin wannan? Shine mu tuba, mu samu rayuwar tsarki, sai ku ga Allah ya kamar an zuba wa gishirin ruwa ya ɓace. Ashe duk mai cewa a yi maganin wannan ta'addancin kuma bai haɗa da mu ji tsoron Allah ba, su ma mu koyar da su addini su ji tsoron Allah a arewan nan, to Allah na azurta mu ne da su. Kun ga Maiduguri da ba inda ake wasa da Kur'ani, wasa ko ba haka ba? Ko har yanzu wani lokaci ba ku ganin ɗauko mutum yana wani wasa da Kur'ani, wani yana karanta Kur'ani yana buɗe aljihun shi ana mai ana wasa da Kur'ani.
Yana karatu ana mai
Sai Allah ya fitar da Boko Haram don su me? Don su azabta mu. Don me? Don mu dawo hanya. In ba mu gane Allah na azabta mu da su ba ne don mu dawo hanya, to mun hasara, mun yi hasara duniya da me? Da lahira. Mu gane duk wannan musiba Allah ne ke aiko da azaba. Yahudun nan da kuka gani da abin da Netanyahu nan yayi fa duka fa karkacewa al'umma ce fa. Su mutanen nan da ake kashewa fa, wataƙila lahira za ku ji za su ce mu wallahi da aka jefa wannan kamar an samu da ruwan sanyi ne mu. Kun gane? Amma wa Allah yake azabtawa? Mu da muke kallon ana yin abu, mu da muke kallo, kaga ƴan uwanka ana kashe su, za ka iya komai. To bai kamata mu dawo ba mu ce me muka yi domin Allah ya ɗauke mana wannan bala'i. Saboda haka al'umma don Allah mu dawo mu rungumi Allah, mu bar alfasha da munkari. Za mu ga duk wannan musibobin da take damu mu a cikin al'umma ta an bar su. Sannan kuma mu cire kabilanci, fa innaha muntina, kabilanci, domin wani shi kabilanci kuma kowane ɓangaren biyu kabilanci bai taɓa haifar da wani abu ba sai cutarwa. Ba wata kabila ita kaɗai da ta taɓa cin nasara, babu shi. Yasa wani masani Amerika ya ce Amerika ta ɗauki hanyar halaka. Ya ce me? Ya faɗi wani wai visa da ake bayarwa. Ya ce yanzu Amerika tana ƙin baƙi, amma ainihin garin baƙi ne. Atomic bomb ɗin nan Einstein ne musu formula suka iya atomic bomb. Duk wani abu da ka gani na ci gaba baƙi ne suka zo suka yi. To yanzu tunda Amerika na ƙin baƙi, to lalle za ta ruguje. To kun ga wani ƙabila ne ta iya yin abu ita kaɗai? Babu. Saboda haka ƙabilanci mu bashi, ba abin da zai muna sai halaka mu a cikin wannan ƙasa. Allah shirye da mu. To saboda haka in mutum na tsoron zina kuma babu yadda zai yi ya yi ƙada'in hajar shi na cewa akwai koyangi ko bayi, to wannan ba a lazumta mishi. Wa akhiru imra'atin aw akhiru imra'atin, cikin abubuwa kaɗan shi ma, kamar mutum ya ce duk macen ƙarshe da na aura ta saku, shine akhir imra'atin wasu wiba. To shine aka inganta ko aka daidaita cewa wa wuqufu anil aqula, abinda zai yi tunda yayi wannan rantsuwa cewa duk macen ƙarshe da ya aura ta saku, to abinda fi sawabi in ya fara aure wannan matan sai a tsayar da ita ce kaka kusance ta hatta yanki hathaniyatan, wannan mata kakka sake ta har sai ka sake auren ta biyu. In ka sake auren ta biyu, to mun san kenan ta farkon ba ita ce macen ƙarshen da za ka aura ba ko? To sai ka je ka take ta don auren ta biyu. Thumma kadhalika, ta biyun nan da ka aura kuma baka ba takinta, Sai ka ƙara ta uku. Domin ƙarawan ta ukun shine zai nuna ashe ita ta biyu ba ta cikin ta ƙarshe. Ita ma ta ukun haka nan ba za ka take ta ba sai ka yi ta mai ta huɗu. Wa huwa fil mawqufa kalmuli. To wannan da yayi ta biyun, ba an ce ta farko ta tsaya sai yayi ta biyu ba, ta biyu ma sai ya ta uku ko? To ita wannan da aka ce ya tsaya kada ya take ta sai yayi ta wannan, ita kalmuli, kamar wanda ake ila'i da ita ne. Lillazina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ata ashhur. Wa ikhtarahu al-Lakhmi, Lakhmi shi ya zabi wannan hukunci, illa al-ula, amma ta farko ba a ɗaukan ta ila'i. Ta farko ba a ɗaukan ta ila'i, amma sauran duka ana ɗaukan shi ila'i. Wato ta farkon za a hana shi takinta, amma ba za a ba shi wata 4 ba. Ba zai dai take ta ba, ko shekara ɗaya zai yi, ba ila'i ba ne. Wa in qala illa ma atazawwaj min al-madinati fa hiya taliq. Wani shi kuma sharaɗin shi, in ban yi aure daga garin Madina ba, to matar da na aura in dai ba daga garin Madina ne fa hiya taliq, sakaka ce. Fa tazawwaja min ghairiha, sai ya je aure a wani gari, ya je Ta'if ko Makka ya je aure. Nujiza talaquha, sai a ce ta saku tunda ba daga garin Madina ba ne. Wa tu'wilat ala annahu innama yalzamuhu at-talaq, amma mudawwana an yi ta'awilin ta cewa yana lazimtar shi sake ta in tazawwaja min ghairiha qablaha. Akwai na abu? Aw idza tazawwajaha min ghairiha qablaha. Wato ta'awilin da ake nufi a nan, in dai yayi aure daga wani garin ba Madina ba kafin yayi na Madina, shine ta'awilin mudawwana. Nan abin da ake nufi, ba ya ce duk wata matar da ya aura ba cikin garin Madina ba sakaka ce ko? Sai je auro daga Makka misali, kun ga ta saku ko? To ana nufin ta Makka ta saku idan bai taɓa yin aure daga Madina ba. Amma da ya wannan sharaɗin sai je aure daga Madina ko? Ba ya cika sharaɗin ba? Don ya zo daga baya aure ta Makka ba komai. Wa utibira fi wilayatihi alaihi halan nufur. To yaushe ake yin kula da ƙarfin wilayan, wato igiyar aure, yaushe ake kula? Lokacin da aka ƙulla auren ko lokacin da yake wannan sharaɗi na saki? Ana kula da shi halan nufuz, lokacin da ake aiwatar da hukuncin saki ne. Falau fa'alat al-mahluf alayhi hala bainunatiha lam yalzam. Mutum ne yayi rantsuwa mace cewa kar ta shiga wani gida. Mahluf alaihi shine kada ki shiga gida, kuma in kin shiga ke sakakkiya ce. Kun ga ya rantsuwa akan haka ko? To walau fa'alat al-mahluf alaihi, sai kuma ta je ta shiga wannan gida hala bayanunatiha, bayan wani abu ya sa ya sake ta bayan wannan sharadin, lam yalzam, to bai lazimtanta. Ya ci ma matan shi, in kin shiga gidan, in kin je gidan wance ko kin shiga gidan wane, kin saku. Kun ga sharadi na nan ko? Tana shiga gidan wannan ta saku. To sai wani abu ya haɗa su faɗa, sai ya sake ta ba da wannan sharaɗin ba, ya sake ta. Saki raji'i har ta ƙara idda uku ko? Ta zama mai kenan? Ba'ina. Koko saki uku, ta je ta aure wani namiji, Sannan ya sake ta wancan, ya zo ya sake dawo da ita ko? To lokacin da take bai nuna, lokacin da ya sake ta ɗin nan, sai ta je ta shiga wannan gida. Bayan kuma daga baya ya zo ya aure ta. Kun sai ta shiga gidan da ya hana ko? To lam yalzam, bai lazimta shi. Auren su na nan. Walau nakahaha fa fa'alatu hanitha in baqiya min al-ismati al-mu'allaq fiha shay'un. Da mutum ko zai gitta wa matar shi wani shar'i cewa in ta aikata wani abu ta saku, kuma ya sake ta, bayan ya sake ta amma ba ta zama bai nuna ba, ta zama ta tsinke daga gare shi, ko da ta tsinke daga gare shi din ma akwai sauran igiya a hannun shi ko? Wannan sauran igiyan nan akwai wani abu kenan na aure tsakaninsu ko? In dai wani abu na aure tsakaninsu ya rage, yani baqiya min al-ismati al-mu'allaq fiha shay'un, to in wani abu na aure ya rage sai ta dawo kuma gidansu sannan ta aikata wannan abu ta saku. Kun gane wannan? Sharaɗin na nan don me? Don sauran igiyan aure akwai a hannunsu tsakaninsu. Ka zihari, kamar wanda ya yi zihari. Eh. Abe? Eh. Ko a ran shi? A in a rai ne ai sai labas saki sai ya bayyana. Saki sai ya bayyana, ko ya gaya mata ko ya gaya ma wani. Ko ya gaya mutanen da ke musu rantsuwa da shi don su yarda da shi. Eh. Ka zihari, kamar zihari. La makhlufun laha fa fiha wa ghairiha. La makhlufun. Mace da za laha, makhlufun laha, mutum ne ma matan shi rantsuwa lokacin aure ya ce duk lokacin da na miki kishiya, kishiyan nan ana ɗaura auren ta saku. Kuma yana tare da ita fafiha yana isma lokacin matan na nan ya je aure ta, kishiyar nan ta saku. Sai ba cika sharaɗin ba, baƙadi ya ce ko na ƴar Kaduna ko ƴar kaza, wannan sai ya cika sharaɗin, ya cika sharaɗin ta saku. Amma in mutum ya ce ma matar shi in na miki kishiya ta saku, in saki ɗaya ne ɗaya ne, in biyu biyu, in uku uku, kuma kullum lokacin da ya sake wannan auren ta saku haka. Kamar yaya janye? In ya riga ya aure ta, mata ce za ka aura, ta ce ban son kishiya, sai ka ce a ba zan miki kishiya ba, sai ce to ka rantse cewa duk ran da ina ba su formula fa. Ta ce ba ta son kishiya, ka ce a'a ba komai ba za ka mata kishiya ba, sai ta ce to ka rantse duk lokacin da ka mata kishiya wannan kishiyan ta saku saki uku. Kai kuma kana son matarka, sai kai me? Eh? Sai yayi. To duk lokacin da aure mace ba ita ba ta saku. In bai me? A wannan ilimi ba zai taimake shi ba. Rashin ilimi. A'a, ka za ka janye kafin ka yi aure ta ba. Mutum ne ya ba mata sharaɗi cewa in ya mata kishiya ta saku saki ɗaya. Sai kafin aure ka ce wannan sharaɗi na janye.
A gane? To shikenan, babu laifi. Ta san cewa ka janye, amma in ka aure ta da wannan sharaɗin, to in shi na ya yanzu wannan saki yana da muhalli, kan muhalli muke, ka rataye sakin wannan mata da yi mata kishiya. Saboda haka duk lokacin da ka yi mata wannan kishiya ta saku, ko kuma maimakon ta saku za ta, maimakon kishiya ta saku, ita ma za ta yi sake kanta. Ba za ka mun kishiya ba zan yi ba, to alkawalin duk lokacin da ka yi mun kishiya ni na saku, saki uku. Aka kulla akan wannan sharaɗi. Yanzu muhallin ne ake magana, an rataya aure da wani abu.
Karmakallahu, dan karatun ya fito, in aka yi sharadi da matar,
Sai mu koma kan zihari.
Okay, to.
Zihari.
Eh, eh. Hmm?
Akar makalla, idan ya sharadi da matar cewa duk lokacin da ya in suka yi aure, duk lokacin da ya ƙara wani aure, ta matar ta su janye sharaɗin kafin ya aure da matar ne, ba kafin ya aure na biyun ba.
Eh. Ai kafin aure da matan ne zai janye.
Amma da zarar ya yi aure da matar, ba zai iya cire wannan sharaɗin.
Wacce ta saku. Domin ya rataye igiyar auren shi da sharaɗi, yana cika ta ya cika. Eh? Eh to a'a, in akwai dawowa, amma kuma inda kullama ne, duk lokacin da kai mun kishiya ta saku ko na saku kullama, to wannan na nan koda ya zo ya sake wani aure bayan sun rabu, kullum ya yi sake aure ta saku. Eh. Eh? Eh. Sharaɗin ya yi cewa duk lokacin da ya mata kishiya, ko kawai na aure ki wannan aure in na sake miki kishiya ta saku. Cewa ba zai mata kishiya ba, kuma cewa in ya mata kishiya ne ta saku akan wannan auren. Eh, ta saku. Amma in ya ce kullama duk lokacin da nan wata kishiya ta saku, to kenan har abada tsakaninsu. Allah ya tsare mu. Yau 20 da nawa muka ce? Da huɗu ko? A ɗauka ɗauki ɗaya da biyar.
Insha Allah.
Allah ya mishi rahama. A ba shi wannan, ni mai sallah ai. Akwai addu'a kamar ta.
Akwai tambaya?
Wannan aje ta nan kawai.
Wanda aka ƙara.
برحمتك أنت اللهم وسلام